Ba su kunya. Za mu ba su kunya. Za mu ba su kunya.
Abokina, kai, wannan mutumin ya zama mana ƙarfen kafa wallahi tallahi.
Wani mutumi, wani mutumi kake ta magana tun ɗazu ne?
Wannan gwamna mana, wannan Alhaji Muhammadu Inuwa ya zama mana ƙarfen kafa wallahi.
Me ya faru?
To kai ka duba mutumin nan, duk wasu hanyoyin da ya kamata mu bi mu samu wanda za mu fitar mu yi kamfeni, duk ya kwalkwa, duk alkawarurrukan da ya mutane ya cika. Kai.
Ba yanzu ni abun da ya dame ni, babu me za mu je mu gaya wa jama'a yanzu. Duk abun da wannan bawan Allah ya alƙawari ya cika.
Kai.
Yanzu ka duba fa bawan Allah nan, yanzu ka isa ka je mutanen ƙasar Balanga, me za ka gaya musu? Ka duba titi da ake nema daga Talasa zuwa Digiri, shekara 40 ake neman titin nan, shi kuma daga zuwansa a shekara 2 ya yi titin nan.
Ka
Eh abokina, yanzu me za ka je ka gaya mutanen Kaltungo? Asibiti suke nema a musu jara musu shekara 60, babu wanda ya zo musu, amma bawan Allah nan a shekaransa 3 ya zo ya musu asibiti.
Wato ya cinye wannan abokina ko ta hanya ɓangaren ma'aikata fa, da biyan maganan sale da malamai yan fansho, ko ta hanya.
To me za ka je ka faɗa yanzu? Wace? Faɗa mun ita. A'a abokina, ka samu wata hanya. Amin alaikum salam. Ka ji manyan gari, manyan gari.
Wayyo Allah, wayyo Allah. Na gode.
Hai.
A Shek Alima, a lafiya, kwana biyu, ya lamura, ya ɗawainiya.
Ya gida jama'a? Lafiya lau, lafiya kalau. Ni abun da ya dame ni shine na ji sai tattauna magana kuke, ina cikin can gurin dabbobi na ji kana ta magana ma'aikaci, ka zama ji an yi magana ma'aikaci, ni hankali na tashi yake, me yake faruwa?
Haba, ni ina baka labari, wannan mutumi bawan Allah duk ya biya sarki mun ta ko ina. Yanzu amma tun da safe daga muke zaune a nan gurin, ta hanya mafita muke nema, ta ina za mu fara kafe. Mutumin nan yanzu in ya je ba ciwa yake zai ba. Duk alƙawarin da yayi zai ce na yi muku. To ta ina mu za mu je mu faɗa? To yanzu babban hanya da muka samo guda ɗaya. Ai in an yi ruwa ba iya laka ba. Akwai hanyar da muka samo guda ɗaya. Ai akwai gratuity da ba a biya ma'aikatan gwamnati ba. Haba malaya.
Albishirinka, ka gane ko idan ta nan ne kan kun faɗi mawar was.
Inna lillahi wa inna, ya aka yaka.
Shekarar da ya fara hawa kujerar mulki a jihar Gombe shine fara gwamna na farko 2019, abin da ya biya mutane ma'aikata wannan da kake magana gratuity da na jama'a, abin da ya biya biliyan 1 da miliyan 100.
A ina ya samu wannan kuɗi? A ina ya samu wannan kuɗi? A ina?
Shekara ta biyu 2021 abin da ya biyo baya, abin da ya biya mutane biliyan miliyan 755 ya biya. 2022 abin da ya biya biliyan 1 biya da miliyan 600 ya biya ma'aikatan jihar Gombe.
Malam,
Ba ta nan ba da ka tan karisa. Kaga mani miwaji da yake biya, aka biya mutane 30,000 30,000. Dan Yahaya ya biya mutane kuɗin su. Kai ba ta nan ba ma tukunna. In kana ta wannan ɓangaren aje shi a gefe. Dan Yahaya mai Allah dan majin Gombe. Bai tsaya a nan gurin ba, maganan biyan albashi tun da aka fara jihar Gombe, in dai maganan biyan albashi ne, wani wata ne ba biya ma'aikata ba?
La ilaha illallah.
wannan mutum ya
Abun da nake so da kai shine mu yanzu abun da muke kullum muke ƙara gaya muku akan wannan bawan Allah, mu tattaro, mu taho, mu haɗu, mu mara masa baya.
Kai.
Mu mara masa baya. Huɗu ga huɗu takwas, idan ya hudunsa ya gama takwas ɗinsa ya tafi can sanata je ya ta fama. Jihar Gombe ya mana aikin mu, ya biya bashin da ake bin sa. Ƙuri'u ne, ka je ka gaya wa jama'ar ka a taho a ba dan maje goyon baya.
ɗan dakata, ɗan dakata malam, ni ina da wasu magana guda biyu. Shin duk abun da ka faɗan nan haka yake?
Ka je ka bincika. Bismillah. Malam Tanimu.
Kot.